A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ajjil liwaliyyika al-faraj waj'alna min khairi ansarihi wa awanihi wal mustashhadina bayna yadayhi. Masu kallon masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na fiyayyen halitta. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri kai tsaye za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu kasance tare da malam domin mu ji ci gaban bahasinmu. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makala, maudu'inmu shine a wajen sowa za a koma, wanda kuna mana karatu satin da ya gabata sai lokaci halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya daɗa su malam lafiya, ya ja kwanansu, ya taimaka ma dukkan masu taimakon tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahlul baiti da inda suke, kuma ya yi musu kariya da kariyar shi.
Sallallahu ta'ala Alaihim afdalus salatu wassalam. Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun yi ishara da nuni zuwa ga za mu iya cewa a dunkule abubuwa guda huɗu.
Akarmakallah.
Abu na farko, cewa magana akan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata teku ce da duk gurin da mutum ya fara zai tarar akwai abubuwa masu yawan gaske da ya barwa a baya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Duk gurin da kuma ya yi iya abin da zai iya yi ya tsaya, zai tarar da akwai abubuwa masu yawa nan gaba da bai yi magana a kai ba.
Na'am.
Wannan bina'an akan faɗar da Imam Alhadi alaihi salam ya faɗa, wanda shi kuma asali maganar shi ya faɗe ta ne saboda ayoyin Alƙur'ani, cewa duk mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gwama sunan shi da nashi kuma ya sanya shi gada ta azurta bayan shi, wannan wani abu mutum ne da ba za ka iya bayanin haƙiƙanin shi da haƙiƙanin kunhin shi yake ba.
Alaihim afdal. Nashi nan
Wannan wani abu ne bayyane ga duk mutumin da ya la'akari da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake baya da tamka ƙwallin ƙwalle, ba wani abu da ya kama da abin da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala.
bayyana su. Na'am.
Wani abu na farko. Abu na biyu, muka yi ishara da nuni da cewa maganar da za mu yi akan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu yi magana ne akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Illa kafin mu fara bahasi akan tarihi din, muna da buƙatar wata fitila wacce da ita za mu haska gurin bincike akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya samu kaga akwai buƙatar mu yi bayani wasu daga cikin mukamai da darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai da ya zo a Alkur'ani mai girma da kuma tafsirin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan waɗannan ayoyi ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alaihim afdalus salatu wassalam. Na'am.
Malam Mustapha, muka ce kuma za mu yi ƙoƙari a lokacin da muke bayanin mukaman uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ba mu sanya mishi riga ba. Wato ba mu zo muka yi maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mahangar malaman irfani da sufanci ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Ba kuma ba mu zo muka yi akan asasin mahangar malaman aƙida haka kuma ba za mu yi magana akan asasin mahangan malaman falsafa, wanda kaga waɗannan duka makarantu ne da suke a cikin musulunci kuma sun yi bahasoshi mabambanta akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a bisa ɗabi'a zaka ga
Na'am.
Kafin mutum ya iya magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a mahangar irfani da sufanci, kaga yana da buƙatar yayi wasu muqaddimat a falsafa haka da sauran ilmomin musulunci kamar aqida.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai. Ilimomi sosai.
Na yi ishara da nuni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za mu iya ƙoƙarin mu iya iyawar mu ya zama ba mu same shi riga bala rigar irfananci wala falsafanci wala aqidanci. Wa kazalika ba mu kalle shi in mun yi ibara cewa yadda malaman fiqihu suke kallon shi ba.
Na'am. Na'am.
Mun faɗa za mu yi iya ƙoƙari ne mu faɗi abin da ya zo a Alƙur'ani mai girma tare da tadabburi amma a cikin Alƙur'ani ɗin, da kuma abin da ya gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma bayanin Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya sa muka faɗa cewa ma duk wani mutumin da ya bahasin addini ba iya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, a kowace mas'ala ta addini, ma damar bahasin shi bai gino akan waɗannan abubuwan guda uku ba, wannan babu shakka babu kokonto sai ka tarar da akwai matsaloli a wannan bahasin nashi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Mutum yana so bahasin shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama kammalalle, ya zama ba ya kwaso manzon Allah gaske da kuma manzon Allah da ba gaske ba ya cakuɗa a guri ɗaya ba. So yana da buƙatar ya koma ma Alƙur'ani da zantukan shi uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma bayanin Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alaihim afdalu salatu wassalam. Na'am.
Wannan ya samu ba mu ce in sahabi ya ruwaici magana a addini ba ba za a karɓa ba, la, ba ma wannan da'awar.
Na'am.
Amma abin da muke da'awa, duk abin da sahabbai suka faɗa a cikin addinin nan akwai buƙatar mu duba wannan abin da suka faɗa ya dace da abin da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka faɗa ko bai dace ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Idan ya dace da abin da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka faɗa, kada an za mu karɓa, kowa ya ruwaice shi.
Na'am.
Amma in ya zama abin da ya faɗa ya ci karo da abin da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka faɗa, mu ba za mu karɓa ba kuma kowa ya ruwaice shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka a gurin fahimtar addini, wasiɗa ɗinmu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne Ahlul Baiti.
Wa alihi wasallam. Alaihim wassalam.
Duk wani da ba su ba, ba wasiɗa ba ne matuƙar ya faɗi abin da ya saba ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wasiɗar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan kuma ba wani abu ba ne da muke faɗa wanda wai in an yi tadabburi a cikin littattafan sunna ba za a iya tabbatar da shi ba, bal dalilai ingantattu har a littattafan sunna suna tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Alkur'ani ne da Ahlul Baiti.
Alaihim wassalam.
‘Yan uwa masu kallon mu, wala Allah wannan abin da zan faɗi ba zai yi ma wasu daɗi ba, amma waƙi'u ne da reality. Wallahi bayan da za a yi mutum ya ce wai yana riko da Ahlul Baiti alaihi salam kuma ya ce yana riko da sahabbai, wannan wani abu ne da ba zai yi ba.
Alaihim wassalam. Na'am.
Rudar kai ne mutum ya ce wai shi ham yana riko da Ahlul Baiti, ham yana riko da sahabbai, ba zai yi ba, saboda abubuwan da suka ruwaita suna karo da juna ne.
Gwada sahabbai. Na'am. Sosai. Sannan kuma ai manzo Allah shi waye ya bar ma al'umma.
Wannan kafin mu tafi a can suna karo da juna. Da a ce abu ɗaya suka faɗa ne sai ka ce eh za ka iya riko da kowa.
Sosai. Na'am.
Lokacin da aka samu karo a nan ne zai zo wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a koma mu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa
Amma mutum a zo wai a ce mai wai ai mu tsakiya muke, wallahi ba wani magana sunan shi tsakiya. Bayan da za a yi kai riko da Ahlul Baiti kuma kai riko da sahabbai, wannan ba zai yi ba.
alihi.
Dole ne kana da buƙatar ko dai ka riƙe Ahlul Baiti alaihi salam ko kuma ka riƙe sahabbai.
Alaihi wasallam. Na'am.
Illa kawai gobe kiyama duk wanda ka riƙe ka gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala dalilin ka na riko da shi.
Sosai.
Wanda kuma in taƙaice muku hadda abin da yake ko yau da kullum ana yi alwala sai da aka samu saɓani.
Sai da aka saɓani sosai.
Matuƙar alwala Ahlul Baiti alaihi salam za ka yi, kana da buƙatar ka shafa kafafunka.
Sosan gaske. Na'am.
Wannan waƙi'u ne da reality. Kuma wani abubuwa muna faɗa ana ta ganin shi baƙo a hankali a hankali al'umma yanzu sun fara ganin shi la ba baƙo ba, har da masu faɗa da mu suna faɗa abin da muke faɗa.
Al'umma za ta saba da shi sosai. Sosai.
So wannan a hankali a hankali inda mutum zai yi karatu, so zai kai ya zuwa ga abin da muke faɗa, zai gani cewa da gaske akwai shi a sunna ɗin.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, mun faɗa ba wai iya hadisai ne suke tabbatar da cewa a yi riko da waɗannan abubuwan guda uku ba.
Na'am.
Har da ayoyin Alƙur'ani suna nuna cewa guri uku Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu koma.
Subhanahu. Mhm.
Mun faɗa aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayanin Alƙur'ani shine idan Allah ya faɗi wani abu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana wane ne Allah yake nufi ko menene Allah yake nufi.
Sallallahu alaihi. Mhm. Na'am.
Lokacin da Allah ya ce misali aqimus salata, manzon Allah ba zai zo ya ce muna aqimu yana nufin ku tsaida ba, as-salata yana nufin addu'a ba.
Na'am. Na'am.
La, manzon Allah zai zo ya gaya muna wannan sallar da Allah ya ce ga abin da yake nufi.
Da yake nufi sosai.
Saboda haka ba aikin malamin tafsiri ba ne ya gaya mana misdaƙi ba, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wa
In muka zo muka kalli Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum.
alihi.
A haska muna fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila.
Za'tum fi shay'in farduhu laka khairun wa ahsanta. Mm.
Wannan aya Alkur'ani din, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗa'a, wa ulil amri minkum, da kuma ulil amri daga cikinku.
Mhm. Mhm.
Wanda kaga ɗa'ar ulil amri an gwama ta ne a ƙarƙashin ɗa'ar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Manzo sallallahu alaihi
Allah yake cewa idan kuka yi jayayya akan wani abu, saboda Allah ya san cewa al'umman manzon Allah za su zo su yi ta rigima akan su wane ne ulul amri.
za su yi sosai.
Idan kuka yi jayayya, farudduhu ila Allahi war rasuli, to ku koma ma Allah da manzon Allah ɗin.
Mhm.
Duk wani abu da kuka yi jayayya, ku maida ma Allah da manzon Allah, ku ji su me suka faɗa a kai.
Na'am.
Daga ciki akwai ulul amri minkum.
Na'am.
Me yasa Allah subhanahu wata'ala a nan bai ce a koma ma manzan Allah da ulul amri ba, sai ya ce a koma ma Allah da manzan Allah? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya san cewa a wannan matsala din al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai sun yi saɓani akan ulul amri.
Alaihi wa alihi wasallam.
Sai Allah ya ce la mushkila, in kun yi saɓani ba maganar ra'ayi ba ne, ko ma ka gani me Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam suka faɗa wannan matsala.
Sallallahu alaihi wa alihi
Wannan kaga a daidai wannan aya din na farko muna da maganar a yi ma Allah da'a da manzan Allah da kuma ulul amri.
wasallam. Ulul amr, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya muna ishara da nuni da cewa dan muka yi saɓani akan wani abu, mu koma ma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za a taimaka a ɗauke muna. Wannan yana ishara da nuni da cewa yanzu muna da abubuwa guda uku da za a yi ma da'a.
Guda uku, na'am.
Na farko Allah, na biyu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na uku ulul amri.
Da kuma ulul amr.
A wannan aya din aka ce in mun yi saɓani mu koma ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, wani ɓangaren Alkur'ani yana fassara wani ɓangare.
Yana fassara wani sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya din sai yake cewa a koma ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ulul amri.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Wanda in muka haɗe su guri ɗaya yana nufin a yi Allah da'a, a yi ma manzon Allah, a yi ma ulul amri da'a.
Allah da'a. Na'am.
Sannan a koma ma manzon Allah, a koma ma Allah, a koma ma manzon Allah, a koma ma ulul amri.
A koma ma ulul amr, na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum.
Amrun min al-amn aw al-khawfi walau rudduhu wa ila
Nan kaga Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa da a maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma ulil amri minhum daga cikinsu.
la'alam. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wannan yake nuna abin da muka faɗa, abubuwa guda uku, cewa akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta da'a su uku, Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ulil amri.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sannan kuma yake cewa a koma ya zuwa gare su.
Agus
Malam Mustapha, bahasi shine su wane ne ulul amri?
ulul amr sosai.
Malam Mustapha, muka zo muka yi la'akari da Alkur'ani mai girma, muka kalli ɗa'a waɗanda ɗa'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta a Alkur'ani, za mu ga cewa ya wajabta ɗa'a kala biyu ce a Alkur'ani.
Subhanahu wa ta'ala.
Akwai abin da za ka iya ce ma sakakkiyar ɗa'a, ɗa'ar da ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi, ba ta keɓanta daga wani lokaci zuwa wani lokaci ba, ba ta keɓanci wata mas'ala da wata mas'ala ba.
Na'am. Ba ƙaidi, na'am. Na'am, bata wani, na'am.
Wannan a bisa al'ada malamai sukan kira ta da adda'a al-mutlaqa, ɗa'ar da take sakakkiya, ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi.
Na'am.
In muka kalli Alƙur'ani za mu ga akwai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ɗa'arsu, wacce take ɗa'a ce da tana da sharaɗi, tana da ƙaidi, tana da iyaka,
Mata. Kuma tana da iyakoki na sosai.
wacce a istilahi malamai sukan kira ta da adda'a al-muqayyada.
Al-muqayyada. Na'am.
Ɗa'a ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata ƙaidi, ya ƙayyade ta, ya iyakance ta, ya sa mata sharaɗi.
Na'am. Na'am.
Wannan muka kalli Alƙur'ani mai girma, muka zo muka ce misalin ɗa'a ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade ta, ya sa mata sharaɗi, za ka ce akwai ɗa'ar iyaye, akwai ɗa'ar shugaba adali.
Subhanahu wa ta'ala. Iyaye, na'am. Sosai.
Wannan za ka ga ɗa'o'i ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade su da cewa da sharaɗi ya zama cewa iyayen ba suna umartan mutum ga saɓon Allah ba ne.
Waɗanda suke suna da ƙaidi. Na'am.
Shugabannin ba suna ɗora mutum, shugabanni adalai ba suna ɗora al'umma akan saɓon Allah ba ne.
Su saɓa ma Allah sosai.
Wannan yasa wani abu ne sananne, mutanenmu duk wanda ya sani ya san cewa wani abu ne sananne, ana cewa menene? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Wannan wani abu ne da kowa ya sani, duk mutumin da ya je makaranta ya sani.
Na'am.
Muka zo muka kalli Alqur'ani, me yake ce mana? Wa wasainal insana biwalidayhi husnan wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma.
Biwalidai. Na'am. Fala tuti'huma wa sahibhuma.
Kaga ya ƙayyade, Allah ya ƙayyade cewa kawa iyaye da'a, amma a sake la, ya sa mata iyaka.
Na'am. La, ya sa mata iyaka sosai.
Amma wannan kaga yana nuna cewa da'a a Alkur'ani akwai da'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade ta da ƙaidi da sharadi.
Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura. Sosai.
Muka zo muka duba kuma za mu tarar da akwai da'a mutlaqa, kamar da'a Allah subhanahu wa ta'ala.
Wadda take mutlaka na.
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Wa ita'i zil qurbi anil fahsha'i wal munkar baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Wannan umarnin da yake bai yana cewa ku yi min da'a da sharadi.
La.
In muka zo muka kalli ayoyin Alkur'ani za mu tarar da cewa da'ar annabawa da'a ce da bata da kaidi, bata da sharadi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah.
Faqad ata Allah. La liyuta'a bi iznillah.
Tambaya, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kayyade da'ar wasu, wasu kuma ya bar ɗa'a su a saki? Saboda Allah bayan da za a iya ce wasu a yi musu da'a da sharaɗi da ƙaidi, wasu kuma a yi musu da'a ba ƙaidi ba sharaɗi.
Waɗansu kuma ce ba ƙaidi.
Me yasa? Dole akwai dalili.
Sosan gaske.
In ka zo ka kalla za ka ga cewa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade ɗa'ar su mutane ne da za su iya kuskure,
Na'am. Na'am. Akwai tsammanin za su sosai.
za su iya ɗora mutane akan ba daidai ba.
Sosai.
Saboda wannan tsammanin yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade, ya ce ka yi ma iyayenka ɗa'a amma da sharaɗi fa kar su umarce ka ga abin da yake sabon Allah.
Kada a wuce nan. Na'am. Sosai, sosai.
Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya san iyaye za su yi umurtar ɗansu akan sabon Allah.
Sosan gaske.
Wato ba masu mai ba ne.
Sosai.
Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi ma annabawa ɗa'a ba tare da sharaɗi da ƙaidi ba? Saboda ya san ba yanda za a yi su umarci mutane da abin da yake ba daidai ba, bayan da za a yi su faɗi abin da yake ba daidai ba.
Da sabon Allah. Sosai.
Ba sa kuskure a gurin nakalto abin da za su faɗa, balantana a zo maganar kankanci. In muka zo muka yi la'akari da ayar ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, tambaya kafin mu tafiya zuwa ga su wane ne ulil amri. Wannan da'ar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ma a yi ma ulil amri, wace irin da'a ce?
Na'am.
Da'a ce mai sharaɗi da ƙaidi Ko ɗa'a ce da bata da sharaɗi da ƙaidi.
Na'am.
Mun faɗa Alƙur'ani arabiyyin mubin ne.
Sosai.
Larabci ne bayyananne, sannan Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne.
Sosan gaskiya.
Yana aje kowace kalma a gurin da ya dace da ita.
a gun da ya dace da ita.
Wannan yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ku yi tadabburi a cikin Alƙur'ani.
Sosai.
Ba kawai ku karanta ku wuce ba, la ku tsaya ku bi ƙwaƙwafin shi.
Shi yasa ma yake ta yawan kiran a dai tadbirin.
A yi tadabburi, a bi ƙwaƙwafi a cikin Alƙur'ani mai girma. In muka zo muka kalli wannan aya ɗin, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ɗa'ar ruwa ya fara. Ya ce Allah, ku yi ma Allah ɗa'a.
To ati.
Mun sani ɗa'ar Allah ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi.
Na'am.
Sai ya zo ya ce wa ati'ur rasula, ku yi ma manzan Allah ɗa'a. Ɗa'ar manzan Allah ita ma ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi.
Na'am.
Sai ya zo ya ɗamfara ulil amri, ya goya ulil amri akan ɗa'ar manzan Allah, ya ce wa ulil amri minkum. Wannan yana nuna ƙa'ida tana hukunta cewa wa ulil amri minkum ɗa'ar su irin ɗa'ar wace ne?
Irin ta manzon Allah ce.
Irin ta manzan Allah ce. Wato Allah yana so ya ce muna wa ulil amri ɗa'a ita ce dai yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗa'a.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗa'a ita ce dai ɗa'ar Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Bayan da za a yi a ce ɗa'ar ulil amri ita ce ɗa'ar manzan Allah, alhali manzan Allah ɗa'ar shi ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi. Wai a ce ga wasu ɗa'ar su tana da sharaɗi da ƙaidi, amma a ce yi musu ɗa'a ita ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗa'a.
Na'am.
Wannan wani abu ne da bai da ma'ana.
Hankali bai karɓa sosai.
Ba wani mai hankali salimi da zai tsaya ya yi tadabburi ya aje san rai, malamin tafsiri ya faɗa ko bai faɗa ba, dukka aje shi ka kalli aya Alƙur'ani ɗin nan.
Ka ga wani mutum mubina ne, na'am.
Ƙur'ani arabiyyin mubin ne, za ka fahimci cewa ɗa'ar Allah ba ta da ƙaidi.
Sosai.
Aka zo aka gwama ta da ɗa'ar manzon Allah, lazimi ya zama ɗa'ar manzon Allah ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi.
Ita ma ba ta da ƙaidi sosai.
Kuma ya tabbata ɗa'ar manzon Allah ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi. Sai aka zo aka goya na uku akan abubuwa biyu da ɗa'ar su ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi.
Sosai.
Kuma Allah kawai goya su yi. Ya kamata Allah idan ɗa'ar su tana da ƙaidi da sharaɗi, kamar yadda ya toge muna a ɗa'ar iyaye, ya zo ya ce nan ya yi togiya, amma bai toge muna.
Ta bambanta sosai. Nan ya yi togiya sosai. Sosai.
Wannan yake nuna matuƙar Alƙur'ani za mu kalla mu yi tadabburi a kai, lazimi ne ya zama ulul amri ɗa'ar su ɗa'a ce da ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi. Idan ɗa'a ce da ba ta da ƙaidi, ba ta da sharaɗi, dole ne ya zama duk abin da suka faɗi, duk abin da suka faɗa ya dace da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Na'am.
Wannan ba wani mai hankali, ba wani mai tadabburi da zai ce wai ana nufin shugabanni. Wallahi shugabanni adalai ma da'ar su tana da ƙaidi da sharaɗi. Ina ga mutlaƙan a sake ka ce shugabanni har da azalumai. Me alaƙar Allah subhanahu wataala da shugabanni azalumai ne da zai ce ai musu da'a?
Wata ala da azzalum. Bale har ya ce a musu da'a sosai.
Suna ma da muhalli? La Muhalla lahum min al-i'rabi a gurin Allah subhanahu wataala.
Lahum min al-i'rabi wallahi mala.
Ba su da muhallin zama a gurin Allah.
Sosai sosai.
In ma Allah zai ce a yi ma wani shugaba da'a, shugaba adili yake magana, ba wai azalumi ba.
Adili yake magana sosai. Na'am.
Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar.
Zalamu fatamassakumun nar.
Ba wai kai mishi da'a ba ka karkata zuwa gare shi, Allah subhanahu wataala sai ya ƙone ka gobe kiyama.
Na'am.
Karkata zuwa ga azalumi tana bushara ga wutar jahannama. Mutane su yi zanga-zanga da sunan suna neman yanci, ka gaba su kyauta ba da ta'abirin wani malami. Wannan yana daga cikin misdaƙin ka karkata zuwa ga azalumi, ka shirya ma wutar jahannama gobe kiyama.
Sosai.
Wa Allah yake cewa wa da'a wani shugaba? Shugaba adili Allah yake magana.
Sosai.
Wa illa azzalumi la Muhalla lahu min al-i'rab maula.
Gaskiyar lamarin.
Tambaya, su wane ne ulul amri ɗin nan da Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan yasa da muka ibara da hadisin da muka karanta na Imam Hadi alaihi salam yake cewa duk wanda aka gwama da'ar shi da manzon Allah, ka san cewa wani mutum ne mai girman sha'ani, wani mutum ne mai girman sha'ani da fahimtar haƙiƙanin shi.
Alaihi. Sosan gaske. Sosai.
Kana da buƙatar ka koma ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwa masu kallon mu, wannan bayanin da na yi, Malam Fakhrul Razi a bayanin su wane ne, wace irin da'a Allah yake so a yi, ya fahimci cewa wallahi wannan ayar shi take hukunta.
Sosan gaske.
Amma su wane ne ulul amri? A nan ne maimakon ya koma ma Allah a ayar da Allah ya ce ku kaida ma Allah da manzan Allah, Malam Fakhrul Razi sai ya shiga faɗin ra'ayin shi, wanda mun faɗa ra'ayin shi la muhalla lahu min al-i'rab, saboda ba shi aka saukar ma wannan ayar ba, balantana ya zo ya mana bayanin me take nufi ba.
Na'am. Yi mana masadiƙa ɗinta.
Ba aikin shi ba ne, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ba kuma iya Malam Fakhrul Razi ba, kowane malami.
Sosan gaske.
Ko haska muna ibara ɗin nan. Yake cewa al-mas'alatu thalitha i'lam anna qawlahu wa ulil amri minkum yadullu 'indana ala anna ijma' al-umma hujjatun.
Mhm.
والدليل على ذلك أن الله تعالى أمر بطاعة أولي الأمر على سبيل الجزم في هذه الآية، ومن أمر الله بطاعته على سبيل الجزم والقطع لا بد وأن يكون معصوما عن الخطأ، إذ لو لم يكن معصوما عن الخطأ كان بتقدير إقدامه على الخطأ يكون قد أمر الله بمتابعته، فيكون ذلك أمرا بفعل ذلك الخطأ، والخطأ لكونه خطأ منهي عنه، فهذا يفضى إلى اجتماع الأمر والنهي في الفعل الواحد بالاعتبار الواحد، وإنه محال.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm.
فثبت أن الله تعالى أمر بطاعة أولي الأمر على سبيل الجزم، وثبت أن كل من أمر الله بطاعته على سبيل الجزم وجب أن يكون معصوما عن الخطأ.
Mhm. Na'am.
فثبت قطعا أن أولي الأمر المذكور في هذه الآية لا بد وأن يكون معصوما.
Mm.
Malam Fakhrul Razi ya tashi tashin farko. Da ya tashi tashin farko me yake ce muna? Mas'ala ta uku.
To malam, kafin mu fassara, da yake kamar lokacin tafiya muka dawo sai mu fassara.
La mushkila, mun dawo malam. Matsala.
Muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu malam zai ɗora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla shirin fiyayyen halitta kenan. Bismillah kuma malam.
Yau to Malam Mustapha, Malam Fakhrul Razi yake cewa mas'ala ta uku, i'lam, ka sani.
Akar makalla.
Hakika faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa ulil amri minkum yana nuni da cewa ijma'i ɗin al'umma a gurin mu hujja ne.
Na'am. Tofa.
Wannan kaga Malam Fakhrul Razi daga ina ya fara? Ya tashin farko yana so ya ce ma ulil amri fa yana nufin duk cikan al'umma Allah yake nufi.
Ba waɗancan.
Me yasa? Saboda la tashtami'u ummati ala khata'in aw ala dalala. Wannan yana nuna al'umma menene?
Tofa.
Ma'asumiya ce. Yace wa dalilu ala zalika, me yasa nace dole a ce ijma'i yake nufi? Yace saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu yi ma ulil amri da'a ala sabilil jazmi, ba tare da sharaɗi ko ƙaidi ba, kawai cewa ya yi masa da'a a wannan aya.
Mhm. Na'am. Na'am.
Ya ce duk wanda wa man amara Allahu bi da'atihi, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci a yi mishi da'a ala sabilil jazmi wal qat'i, ba tare da ƙaidi ko sharaɗi ba, labudda wa an yakuna ma'asuman anil khata'i.
Mhm. Mhm.
Wallahi dole ya zama ba zai baya kuskure, ma'asumi ne baya kuskure.
Na'am. Baya kuskure tabbas.
Idh law lam yakun ma'asuma, me matsala Malam Fakhrul Razi in bai zama ma'asumi ba? Yace in bai zama ma'asumi ba ya zama yana kuskure, zai zama a wannan kaddartawa din yayi kuskure, cewa ya aikata kuskure, zai zama cewa Allah subhanahu wata'ala yana umurtar ka ka bi shi a kuskure.
Sosai.
Allah ya ce ka bi shi ba kaidi ba sharadi, sai ya zama yana kuskure.
Mhm.
Wannan yana nuna a lokacin da ya kuskure ka bi shi.
Sosan gaske.
Fa yakunu dhalika amran bi fi'li dhalika al-khata'i. Zai zama kenan yanzu Allah yana ba da umarnin mutane su aikata kuskure.
Na'am. Su ake da kuskure sosai.
Ya ce shi kuma kuskure a matsayin shi na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala baya umarni da abi shi, hani yake yi da bin shi.
Mhm.
Ya ce saboda haka wannan zai jawo in muka ce wai waɗanda ake nufi da ulul amri wasu mutane ne masu kuskure, wannan zai zama a lokaci ɗaya muna cewa Allah ya ce a bi su ba sharaɗi ba ƙaidi, a lokaci ɗaya muna cewa in suka yi kuskure kada ku bi su.
Mhm. Na'am.
Wannan yana nuna Allah yana cewa ka bi su ba sharaɗi ba ƙaidi, yana cewa kuma in ka bi su Da sharaɗi da kaidi.
Kuma yana to Da ƙaidi.
Wannan zai zama cewa umarni da hani a lokaci ɗaya sun taru a guri ɗaya. Wannan kuma wani abu ne da ba wani mai hankali da zai wannan, balantana Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Da zai karɓa sosai. Na'am.
Ba wanda zai zo ya ce kayi kuma ya ce kar kayi kuma akan abu ɗaya.
Na'am.
Ba wani mai hankalin da yake yin wannan.
Mhm.
Yake cewa sai ya tabbata Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya umarni da abi ulul amri ba tare da kaidi ko sharaɗi ba,
Na'am. Mhm.
wannan yana ishara da nuni da cewa lazimi ne ulul amri su zama masumai.
Na'am.
Saboda haka sai ya tabbata cewa ulul amrin da Allah yake faɗi a wannan aya ɗin lazimi ne su zama masumai.
Sosai.
Malam Fakhrul Razi, yanzu su wane ne waɗannan ulul amri?
Mhm.
Kaga ƙa'ida tunda yanzu ya gano cewa aya ga hukuncinta, zo mu koma mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko Allah subhanahu wa ta'ala mu gani ya faɗe su ko bai faɗe su ba.
Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm.
Nan kawai Malam Fakhrul Razi sai ya manta da cewa wannan aya an ce in kuka yi jayayya ku maida shi zuwa ga Allah da manzon Allah.
Ku da al'amari wajen Allah da na'am.
Sai ya shiga bayani. Me yake cewa? Ko suka mana ibarar shiga shi nan da jan rubutu.
Mhm.
Yace sun mana qulu zalikal ma'sumu imma majmu'ul umma aw ba'd al umma la ja'izun an yakuna ba'd al umma لأننا بينا أن الله تعالى أوجب طاعة أولي الأمر في هذه الآية قطعا، وإيجاب طاعتهم قطعا مشروط بكوننا عارفين بهم قادرين على الوصول إليهم والاستفادة منهم، ونحن نعلم بالضرورة أننا في زماننا هذا عاجزون عن معرفة الإمام المعصوم، عاجزون عن الوصول إليهم، عاجزون عن استفادة الدين والعلم منهم.
Mhm. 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 Na'am. Mhm.
وإذا كان الأمر كذلك علمنا أن المعصوم الذي أمر الله المؤمنين بطاعته ليس بعضا من أبعاض الأمة ولا طائفة من طوائفهم.
Mhm. Mhm.
ولما بطل هذا وجب أن يكون ذلك المعصوم الذي هو المراد بقوله وأولي الأمر أهل الحل والعقد من الأمة، وذلك يوجب القطع بأن إجماع الأمة حجة.
Mhm. To fa.
Malam Fakhrul Razi, aya ɗin nan ba kai ka saukar da ita ba tare da dukan girmamawa, ba kai aka ba wannan ayar ka zo da ita ba.
Imamul Mushakkikin. Sosai, sosan gaske. Kuma ba kana nan ba.
Me yasa ba za ka koma ma wanda aka ba ayar ya zo da ita ya ma bayani ba?
Mhm.
Me yasa?
Na'am.
Sai yake cewa thumma naqulu, za mu ce wannan ma'asumin ulul amri ko dai ya zama majmu'ul umma da cika al'umma ne, ko ya zama wani ɓangaren al'umma ne.
Na'am.
Ya ce wallahi ba zai yi ya zama ba wani ɓangaren, la ja'izun an yakuna ba'd al'umma, ba zai yi ya zama ɓangaren al'umma ba.
Mhm.
Me yasa Malam Fakhrul Razi? Wallahi da ta'abirin wani malami ya ce wallahi ni ban san da wani yare Malam Fakhrul Razi yake magana ba. Waɗanda ka ce ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce atiqullah wa atiqur rasula wa ulil amri minkum.
Mhm.
Waɗannan allazina amanin da za su yi ma ulil amri da'a kuma su ne za a yi ma da'a.
Waɗanda aka ba su umarni.
Ya za a yi wanda aka ba umarni ya zama kuma shine umarni yake hawa kan shi? Dole ya zama wasu al'umma ne ba dukan al'umma ba ne. Kuma Allah sai ya zo ya ce minkum, a cikin ku muminai. Dukan muminai yake nufi? La la, a bayyane yake a alƙur'anin nan.
La.
Me yasa Malam Fakhrul Razi ya faɗa? Ya san matuƙar ya koma ma manzan Allah za a ce ya bi ahlul baiti ne, shi kuma Malam Fakhrul Razi baya so a bi su.
To zai gane sosai sosai.
Kuma ya faɗa fi gayatul ba'di, ya faɗa ya ce ba zai yi zama su ba ne, ba su ba ne, la mushkila, la la la, ai ya sani shi da ya zama malami ne.
Na'am. Saboda ba su zamanto ba'da min ba'da hazihi al'umma da gaske.
Jahilai za su ce wai zai yi mu riƙe ahlul baiti mu riƙe sahabbai, amma wallahi malamai na Allah da annabi wallahi sun san ƙarya ne. Kawai ruɗu ne aka ɗora mutane a kai, ko dai ka bi ahlul baiti ko ka bi sahabbai.
Sosai. Na'am.
Wallahi ba wani abu sunan shi kana bin ahlul baiti kana bin sahabbai, ba zai yi ba malam, ba zai yi ba.
Ɗayan biyu ne. Mhm. Sosai.
Kuma je ka karanta ka gani in zai yi. Har a alwala sai da suka yi saɓani.
Bai sosai.
Eh wallahi alwalar da kake ta manzon Allah ce.
Kawo hujjanka.
Ahlul baiti su Imam Ali sun ce manzon Allah shafa kafafun shi yake.
To.
Sai sauran sahabbai sun ce wankewa yake. Sallan manzon Allah ahlul baiti sun ce muna bayyana bismillah yake. Sallar kada kake kana bayyana bismillah. Bayan da zai kace kana bin sahabbai kana bin ahlul baiti, Allah gafarta malam, ka bi ɗaya, ko dai ka bi ahlul baiti ko ka bi sahabbai. Wannan me yasa muka ce wallahi mu ahlul baiti za mu bi? Me yasa? Saboda manzon Allah sai ya ce abi su, Allah ya ce abi.
Wallahi ma.
Ka ce za ka bi sahabbai, muka ce malam mushkila. Kai ka bi kayanka, kabarinka daban, namu daban, illa kawai ra'ayinka mu ba mu yadda da shi ba.
Sosai.
Aka dawo aka ce wallahi sai mun aje ra'ayin mu mun zo mun bi sahabbai, maulana.
Kaga wannan rashin adalci.
Wannan kaga shi rashin adalci, malam.
Rashin adalci ne.
Yake cewa ba zai yi ya zama wani ba'alin al'umma ba. La'anna bayyana, saboda mun faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta da'a ulul amri a wannan ayan qata'an ba tare da kaidi da sharadi ba. Malam Fakhrul Razi shi kuma a cikin al'umma bai san wani wanda ya cika wannan sharaɗin ba. Tunda Malam Fakhrul Razi bai sani ba, ba wanda ya sani, Malam Mustafa. Hadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka sauka mai da aya, wani zai ce a'a, ai bai ce hadda manzon Allah ba, wa illa in ya yarda manzon Allah ya sani, me yasa bai koma ma manzon Allah ba? Yace wa ijabu ta'atihin qata'an, a ce mu yi musu da'a, masu kallon mu su lura, ya ce yana da sharaɗi mu zama mun san su.
Sosai.
Ka yi ma mutumin da baka sani ba da'a baya da ma'ana.
Bai Sosai.
Wannan kuma gaskiya Malam Fakhrul Razi ya faɗa. Ya ce ƙadiri na alal wusuli ilaihim, kuma ya zama za mu iya kaiwa gare su.
Sosai.
Ba wasu ba ne da za a ce mu yi musu da'a ba za mu iya kaiwa gare su ba.
Sosai.
Wal istifadati minhu, kuma za mu iya amfana da su.
Wannan hoton murawaga yake yi.
Wannan kaga duka yana faɗan saƙon da ayar take ɗauke da shi, wanda kuma ƙada'an abin da ya faɗa titi ne. Wa nahnu na'lamu bid-darura, a ina ya samu matsala wannan? Wa nahnu na'lamu, mun sani mu kuma qada'an a zamanin mu'ajizuna an ma'rifatil imam al-ma'sum.
La
Ba za mu iya sanin imami ma'asumi.
Murawaga yake yi.
Ajizuna anil wusul Ba za mu iya kai ya zuwa gare su ba, ba za mu iya karɓa addinin mu a gurin su ba.
Sul ilaihi.
Wannan kaga yana nuna ma shugabanni yake magana. La, Malam Fakhrul Razi ya san wannan aya ba ta da wani alaƙa da shugaba wallahi, ko adali ne ko malam.
san ba da su yake
Ya ce wa idza kana al'amru kadhalika, in al'amari ya zama cewa, kaga shi ma ya kawo kaidi, in ya zama ba za mu iya kaiwa gare su ba, ba za mu iya sanin su wane ne ba, za mu san cewa wannan ma'asumin da Allah ya umarci mu'minai a yi ɗaya musu ɗa'a ba wani ɓangare daga cikin ɓangaren al'umma ba ne, saboda Allah bayan da za a yi abin da babu ba za ka iya kaiwa gare shi ba ya ce kai mishi ɗa'a.
Bai.
Ba zai yi ba. Wala ta'ifatan min tawa'ifihim, ba wani gungu ba ne daga cikin gungun mu'minai ba. Walamma batala hadha, a lokacin da wannan ya ɓaci, zan mu ce kalla wallahi bai batala ba.
Na'am.
Anan bai lam yabtul, bai ɓaci ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda kai ka aje ma kanka, kai za ka yi tafsirin aya, kai za ka faɗi misdaƙin ta, bari in ce misdaƙi wanda ba aikin ka ba ne misdaƙi. Wannan da ya koya ma sallah cewa su bahin raka'a biyu ne, ko ma mici ka gani in bai gaya masu wane ne ulul amri din ba.
Me ya ce shi?
Yake cewa wannan yana nuna cewa wannan ma'asumin da Allah yake nufi da ulul amri dole su zama ahlul halli wal aqdi min al umma, su ne shugabannin da su ne masu ɗaurawa da kwancewa a harkar siyasa.
Masu faɗa a jiki.
Masu faɗa a jiki.
Na'am.
Amma su ne hujja. Ya ce wa zalika yujibul qat'a bi anna ijma al umma hujja. Amma wannan ahlul halli wal aqdi, yaushe maganar su za ta zama hujja? A lokacin da ya zama dukkan al'umma sun yi ijma'i akai.
To ba a ijma'i.
Tun da duniyan nan ta tsayu ila yaumina haza, ba wani ahlul halli wal aqdin da aka yi ijma'i akan.
Babu shi.
Tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ga wannan lokacin.
Annabi Adam ma bai samu ittifaki ba, bawa Allah. shi da ya zo farkon zamani.
Ba wani ahlul halli wal aqdin da al'umman musulmai gabaki ɗayansu suka yi ijma'i akan.
Na'am.
Wannan yana nuna ahlul halli wal aqdi sharadin su zama al'umma su yi ijma'i. Ba mu da wata ahlul halli wal aqdin da al'umma suka yi ijma'i akan su. Wannan yana nuna wannan aya ba ta da misdaki, ba zai yi, tana daga cikin ayoyin Alqur'anin da ba zai yi aiki da ita ba. Wannan in muka ɗauki ra'ayin Malam Fakhrul Razi. Wannan ina ya zo? A Mafatihul Gaibi at Tafsirul Kabir. Marubucin littafin shine Fakhrul Razi, wafatinsa shekara ta 606, bugun Dar Ihya Turas al-Arabi ne Beirut, bugu na uku shekara ta 1420, juz'i na 10 shafi na 113. Malam Mustapha, ka'ida mu koma ma wanda ya zo da Alkur'ani nan, litubayyana ma nuzila ilaihim.
linnasi ma
Ba aikin ka ba ne, Malam Fakhrul Razi. Sai mu zo mu ce ma al'umma mu zo mu binciki hadisan mu. Me yasa Malam Fakhrul Razi ya ce al'umma ake nufi? Saboda hadisi ya gangaro, la tashtami'u ummati ala khata'in.
Na'am.
Saboda haka zai iya cewa ya dogara da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mu ce Malam Fakhrul Razi, wannan hadisin da ka daura a nan wallahi ba shi Allah yake nufi ba. Saboda a ayi Alqur'anin na farko da muminai Allah yake magana.
Sosan gaske.
Waɗanda in ya zama al'umma ake nufi.
Wannan yana nuna cewa wanda aka ba umarni da wanda za a bi mutum ɗaya ne.
Sosai.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aya ya ce minkum ulul amri, daga cikinku.
Minkum. Sosai.
Ba Allah yana ce muna, Allah ya iya larabcin da zai gaya muna al'umma ce ma'asumiya.
Sosai. Sannan kuma da bai bukatan ya yi amfani da wannan min ɗin, sun da su ma'abuta nahu sun san min wannan gurin tab'idiyya ce.
Duk wanda suka zaɓa minkum. Wanda a bayanin Malam Fakhrul Razi yana nuna cewa asalin waɗanda Allah yake magana a nan su ne al'umma.
Mhm, mhm. Mhm.
Amma in al'umma suka zaɓi wani, to yanzu ya ɗauki shi ne ulul amri.
Mhm.
Wanda shi kuma kai tsaye Allah a ina ya ɗaura alƙalamin shi? Akan ulul amri, ba akan al'umma ba.
Sosai.
Yana ba al'umma umarni ne, ku sani wannan ulul amri ba fa ku za ku mai da shi ma'asumi ba fa.
Umurni. Sosai. Dama wannan shina da wannan ismin.
Dama ma'asumi ne da kanshi kanshi. Shi yasa na ce ku bi shi.
Sosai. Mhm, mhm.
Wannan shi ne saƙon aya Alƙur'ani. In muka zo muka kalli ayoyin Alƙur'ani, za mu ga cewa a cikin al'umma ɗin akwai abubuwan da ba ma shakka ba mu kokwanto ma'asumai ne.
Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya da'a shi mutlaka ce.
Sosai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a shi mutlaka ce.
Sallallahu. Mhm.
Alƙur'ani mai girma la ya'tihi al-batil wala min khalfihi.
Min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun.
Alƙur'ani shi ma ma'asumi ne.
Sosai.
Sai mu zo mu duba, akwai wasu mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hukunci ɗaya da Alƙur'ani ko babu?
Sosai.
Ya ce duk gurin da ka samu Alƙur'ani suna nan. Lokacin da ya zama akwai mutanen da duk gurin da ma'asumi yake suna nan, zai yi su yi kuskure? Ba zai yi ba.
Babu kuskure.
Saboda ba wani guri da za su kasance da babu ma'asumi.
Babu sosai.
Wannan yana nuna za mu iya gano ma'asumai. Wa ya gaya ma ba za mu iya ganowa ba? Da ka koma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, da ka gano.
In huwa illa wahyun.
Misdaki, yan uwa masu kallon mu, waɗannan malaman masu ihu da kuwar tafsiri, wallahi ba fa aikin malamin tafsiri ba ne ya gaya ma misdaki ba fa. Su zo su ba mutane aiki wa sabiquna al-awwaluna, su zo su ce mana akwai zance guda akwai zance ya kai guda takwas malam.
Mhm.
Lala, aikin manzon Allah ne ya faɗi wa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin.
Ya ce da wane da wane su ne sabiquna lawwaluna, intaha.
Su ne sabiquna al-awwaluna. Bai faɗa ba, baka da yanci ka zo ka ce muna wane ne, saboda ba kai aka aiko muna ba.
Mhm. Mhm.
Malamin tafsiri a ya san lugar larabci, nan ba hasiba kalmomin da muna neman ma'anar sabiquna ne. Wannan kalmar sabiquna a larabci me take nufi? Sai ka ce muna ma'anar ta kaza, amma ba ka ce muna wane ba ne.
Na'am. Ba misdaƙinta ake so.
Ba misdakin ta muke nema ba, ba aikin ka ba ne.
So so so
Kamar yadda ba kai ka gaya muna sallar azhar raka'a huɗu bace, haka ba za ka gaya muna ulul amri su wane ne ba.
so san gaskiya.
Ba aikin ka ba ne. Aikin wanda ya zo ya bayanin cewa sallah raka'a huɗu ce ta azhar, aikin shi ne.
Mhm. Sosai. Na'am.
Wannan a bisa wannan bayanin da ne za a ce wallahi a bayyane yake. Manzan Allah ya gwama iyalan gidan shi da Alƙur'ani.
Da Alƙur'ani.
Alƙur'ani ba wani musulmin da yake shakka ma'asumi ne. Sai aka ce ga wani duk gurin da ka gan shi akwai Alƙur'ani, duk gurin da ka ga Alƙur'ani akwai shi. Ko mu ce ga wani duk gurin da ka ga ma'asumi yana nan, duk gurin da yake ma'asumi yana nan.
Yana gurin, na'am.
Wannan yana nuna ma menene? Baya kuskure.
Sosan gaske.
Ko da ko kai ba za ka ce mishi ma'asumi ba, bayan da za a yi a ce yana tare da wanda baya kuskure. Duk gurin da yake wanda baya kuskure ya dace da abin da yake faɗa.
Sosai.
Wai ka ce wai yana kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inni qad taraktu fikum athqalaini ahaduhuma akbaru min al-akhar.
Mhm.
Ko haska muna kitaballahi azza wa jalla wa atrati ahla baiti fanzuru kaifa takhlifuni fihima fa innahuma lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawd.
Mhm. Yarida. Mhm.
Ku sani da Alƙur'ani da iyalan gidana ba za su taɓa rabuwa ba sai sun tarar da ni a bakin tafki. Duk gurin da Ahlul Baiti suka ɗora hannunsu akwai Alƙur'ani, duk gurin da Alƙur'ani yake akwai Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Mhm.
Manzon Allah me yake ce mana? Na bar muku abubuwa guda biyu nauyaya waɗanda riƙo da su yana da wahala.
Mhm.
Yanzu a cikin al'ummar mu riƙo da sahabbai ne yake da wahala? Lala wallahi mallam, wallahi riƙo da sahabbai sauƙi yake da shi mallam.
Na'am. Sosan gaske.
Amma su wane ne in ka riƙe su zaka sha wahala?
Ai malam kana riƙe ahlul bait sosai.
Wannan waƙi da reality mutanen mu sun fi kowa sani wala. Yau ka fara kare manzon Allah da Ahlul Bait ka shiga wahala.
Wallahi malam, suna dubu da ɗari.
Wallahi maulana za a wallahi suna 100,000 maulana. Za a kikkire ma magana Malam Mustafa.
Wallahi malam.
A ce ka zagi sahabbai maulana, wannan tunda ka zagi sahabbai ka zagi Bukhari da Muslim.
Hukuncin kisa ne Sosai.
Wanda ka zagi Bukhari da Muslim yana nufin ka zagi sahabbai. In ka zagi sahabbai yana nufin ba addini. Shi mai magana ai bai ce muku yanda kuke faɗa haka, shi ce muku yake manzan Allah ya ce mu riƙe Alqur'ani da Ahlul Baiti.
Allah ya Na'am, ga saƙon da yake isarwa.
Ga saƙon shi. Wallahi kai kake cewa yanzu ya zagi Bukhari, in ba Bukhari ba sahabbai, in ba sahabbai ba addini.
Sosai.
Shi da ma bai ce ka karɓi addinin ka a gurin sahabi ba.
Na'am.
Ce ma ai manzan Allah ya ce ka karɓi addinin ka a gurin wa? Alqur'ani da Ahlul Baiti.
Ahlul baiti sosai, intaha.
Me yasa Allah ya ce ahaduhuma akbaru min al-akhar? Saboda Alqur'ani Ahlul Baiti din maganar su, shi ma nan gaba za mu zo mu faɗi, akwai buƙatar duk maganar da aka ce ma Ahlul Baiti sun faɗa ta ci karo da Alƙur'ani kai wurgi da ita.
Na'am.
Kamar yadda manzan Allah yake fassar yake bayanin Alƙur'ani ba zai iya saba ma Alƙur'ani ba, haka Ahlul Baiti ba zai su saba ma Alƙur'ani ba.
So saba ma Alƙur'ani.
So a bisa ɗabi'a me yasa manzan Allah ya ce akbaru min al-akhar?
Sosai.
Saboda a lokacin da aka zo aka yi saɓani menene magana Ahlul Baiti, to ku sani Alƙur'ani ne babba fa.
Na'am, ke Qur'anin za a koma.
Ɗauko maganar ahlul baitin ka ɗora ta Alƙur'ani wacce ta dace da Alƙur'ani Ahlul Baiti sun faɗa.
Ka koma mu Qur'ani.
Kuma babban misali daga muƙaddimar maganar Imam Hadi alaihi salam da me ya rinka kafa hujja?
Alaihi afdalus salam. Da Qur'ani sosai.
Da ayoyin Alƙur'ani. Wannan hadisi ne da mun faɗa, mun tabbatar da cewa wani abu ne da yake ingantacce ba shakka. Qala Abu Jafar fa hadha al-hadisu sahihul isnad la ta'ana li ahadin bi ahadin min ruwati. Ba wai kawai sahihul isnadi ba ne, wannan hadisin mutawatiri ne.
Mutawatiri ne sosai.
Duk mutumin da ka ce mishi me yasa ka yadda wannan alƙur'anin da yake hannunka shine wanda aka saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a ka'idar karatu zai ce ma saboda hanyoyin da alƙur'ani ya zo min mutawatiri ne.
Mutawatiri.
Me yasa ya yadda alƙur'ani wannan shine na manzon Allah? Saboda tawaturi.
Tawaturi
Wannan yana nuna duk wani abu da ya zo ta hanyar tawaturi lazimi ne ya yarda da shi.
sosai.
Hukumul amsal fi ma yajuzu wa ma la yajuzu wahid.
Fi ma yajuzu ma la yajuzu wahidun
Wannan hadisin na inni tarikun fikum athqalaini shi ma menene? Ta hanyar tawaturi ya zo.
Mutawatir sosan gaske.
Kana da iskali a wannan hanya, akwai buƙatar alƙur'ani kai mu hanyar sha iskali. Allahumma illa sai in zaka zo ka ci mana la alƙur'ani shi ba ta hanyar tawaturi ba ne, sai ka gaya mana ta wace hanya ya zo.
Ta wace hanya ce wadda ita ma mu gani
Ƙarshe kila ka ce mana fauƙar tawatur ne, la mushkila.
sosai.
Tawatur ɗin hujja ne ko ba hujja ba ne?
Na'am.
Kamar yadda hadisin sakalai na wasu malaman za su ce ma wallahi fauƙar tawatur ne, sai dai ka ce mana akwai shidda akwai za'ab, wannan mun yarda.
Fauka tawatur ne. Eh, tawatur ne amma dai akwai shidda da da'af ne.
Tawaturi yana da shidda da za'ab, na alƙur'ani ya fi tsanani, adadin mutanen ya fi yawa, wannan ba wani mai inkari shi. Amma da wani hanya ka dogara ka tabbatar da ingancin alƙur'ani? Tawaturi.
Sosai.
Wannan yana nuna duk abin da ya gangaro daga manzon Allah ta hanyar tawaturi dole ka yarda da shi.
Tabbas.
Wannan yasa kaga masu ƙur'aniyun a guraren mu wallahi akwai tasirin sunna a cikinsu. Su yi haƙuri.
Sosan gaske.
Kamar yadda 'yan shi'an mu masu rayuwa a ƙasashen mu za ka ga shi'ancin su cakuɗe yake da sunna.
Sosai. Sosai. Suna da sunnanci su suke ɗabbaka sosai.
Wannan alhaƙu wal insafu gaskiya ne. Wala wani lokaci shi'a suke, wani lokaci mene ne, wala sunna suke malam. Me yasa?
Eh, suna ɗanɗanawa.
Saboda tasirin gurin da suke. Haka ƙur'aniyun ɗin mu wallahi in ƙur'aniyun da sun zo sun karanta abin da yake cikin shi'a ko wala wasu iskalat ɗin da ake musu da an sun warware su.
Sosai. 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 Suna da amsoshin.
Mu ma ba mu yarda da hadisin da ya saba mu alƙur'ani ba malam.
Sosan gaske.
Allah to kaga ba wani a cikin su da zai ce malamai ba, ina magana jahilai ba, malaman su sun can manzon Allah yana da sunna,
Sosai. Kuma sun yarda da ita.
kuma sunnar da ta dace da alƙur'ani dole su karɓe ta.
Sosai.
Wallahi sai su zo su karanta a makarantar mu. Akwai malaman mu masu cewa waɗannan hadisan khabarul wahid ma ka ƙyale shi da Allah, ba a waye ce ana kafa hujja da addini a khabarul wahid.
A kabarul wahid.
A wannan akwai malaman da suke cewa la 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 khabarul wahid ba hujja ba ne malam.
Sai an kawo mai dalilai shi a bi waccan hanya, a bi wannan hanyar.
La la wallahi isnadin shi ya inganta summa maza mutum ɗaya ne ya baku labari, mu ba ma gina addinin mu akan labarin mutum ɗaya.
Duk al'ummar da akwai sai mutum ɗaya. Na'am.
Malam Mustapha wannan su yi haƙuri wallahi su kalli abin da nake faɗa ba su kalli wa ya faɗa ba. Wallahi akwai tasirin sunna a cikin su.
Sosai sosai.
Kamar yadda na faɗa 'yan shi'a ma ana a ƙasashen mu wallahi akwai sunanci, wasu abubuwan da suke sunanci ne Malam Mustapha.
Kuma da gaske mutum bai iya gane wannan kamar sai ya rayu inda ba sosai.
La la wallahi sai ya rayu inda babu su. Sai ya rayu gurin da babu zai gano wasu abubuwan da yake tasirin sunna ne malam.
Ashe shi ma sunnanci ya yi ta ɗanawa.
Wannan wala Allah wani zai ce to ai Ahlul Baiti kuwa da kuwa, mu ce la ba mu kaɗai ba, har da malaman sunna sun faɗa Ahlul Baiti a nan malamai ake nufi. Ko haska mana summa allazina waqa'a al-hathu alaihim minhum Innama humul arifuna bi kitabillahi wa sunnati rasulihi, ko haska muna. Idh humul ladhina la yufariquna alkitaba ila alhawdi wa yu'ayyiduhu alkhabaru as-sabiqu la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Fa innahum a'lam minkum. Wane mutum?
Wannan malamin yake cewa waɗanda manzon Allah ya kwaɗaitar a ahlul baiti a yi riko da su, su ne waɗanda suka san alƙur'ani, suka san sunna.
Sosai.
Ya ce me yasa? Saboda su ne waɗanda ba za su rabu da alƙur'ani ba har su zai zuwa ga tafki. Wallahi maulana, ba kawai ka je ka ɗauko wani ka ce to ai ga wani nan, sarauniya Ingila ta ce ahlul baiti ne. To mu dama mun ce ma duk wanda ta ce ahlul baiti ne a bishi. La, mu ba haka muke cewa ba. Mu mun ce ahlul baiti a imma muke nufi waɗannan guda 12.
Waɗannan 12 ɗin da suke
In ana magana sharifi ne, kaga wannan kuma ba iya wannan ya haɗa alu aqilu, alu abbasu, alu ja'far, waɗansu su ma na Allah da annabi, wanda mutum zai iya zuwa ya tabbatar da sharifantaka shi, la a mafarki wala a shaci faɗi, la la la, da gaske ya tabbatar da nasaba shi ta tuƙe zuwa ga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ya tabbatar da dalili sosai. Labaru. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wallahi ba ma waɗanda ba musulmi ba, har da yan shi'ar da suke ɗora abin nan koren kyalle, ai ba kowa muka yadda sharifi ba ne.
Sosai.
La wallahi wallahi, mafi yawan su ba sharifai ba ne malam.
Wani ta mafarki ne, wani ta labari ne, wani
La la, wallahi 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 wallahi, kawai malam wani rudu ne suka kawo wanda ba ka ce mai sunna ba, ba za ka ce mai shi'a ba. Su ba in sunna ba ne a wannan aikin, su ba in shi'a ba ne malam.
muzabzabi na bai na zalika.
La wallahi wallahi, ba shi'anci ba ne, saboda ba wanda ya ce ana tabbatar da sharifi ta wannan hanya din. Wallahi la la, wallahi wasu abubuwa ne da suka kirkira, ma anzalallahu biha min sultan.
Waɗannan hanyoyin da suka dogara da su ba su ɓullewa.
Malam Mustafa, wannan wala Allah wani ya ce na sai haƙuri in akwai masu kyallan da ya tabbata irin haka.
Bainal qaus
Wallahi amma dai ba shi an ci ba ne Malam Mustafa.
sosai sosai.
Malam Mustafa, wannan malamin sunna ne yake faɗi. As-sawa'iqul muhriqa, ko haska mana sunan littafi, ala ahlir rafdi wad dalala waz zandaqa.
Wa zandaka.
Yana wa yan shi'a raddi ne.
Raddi ne sosai.
Ko haska muna wannan marubucin littafin Ibn Hajar al-Asqalani ne, bugun mu'assasar Risala ne, Beirut, shekara ta 1000.
Ibn Hajar al-Haytami ko?
Ai afwan, na ce al-Asqalani, al-Haytami, a bugun Beirut ne, bugu na farko, wanda ya daidai da 1997, ta hakikin Abdurrahman ne Ibn Abdullah at-Turki da Kamil Muhammad.
Eh. Na'am.
Littafin yana da jizi'i 2 a shafi na 442. Malam Mustapha, in muka zo muka kalli malaman nan, kaga wannan yana nuna mana cewa malamai ake nufi. Malaman sunan nan suka zo suka ce ahlul bait ɗin nan fa har duniya ta tashi dole akwai su.
Sosai.
Wannan yana nuna zai yi a kasa samun su, a rashe sanin su, a kasa amfanuwa da su.
Ba zai yi ba. Dole dole sai ya zama akwai su.
Wannan malaman sunna suka faɗa, ba mu ba. Yace hadhal khabaru,
Ana iya haska mana.
wannan a haska muna wujudu man yakuna ahlan litamassuki yufhamu minhu wujudu man yakunu أهلا للتمسك به من أهل البيت والإترة الطاهرة في كل زمان إلى قيام الساعة حتى يتوجه الحث المذكور إلى التمسك به، كما أن الكتاب كذلك، فلذلك كانوا أمانا لأهل الأرض، فإذا ذهبوا ذهب أهل الأرض.
Man yakuna, na'am. Na'am.
Wannan malamin sunna ya ce wannan labarin na inni tarikun fikum athqalaini yana nuna cewa lazimi ne har duniya ta tashi akwai wani dan manzan Allah da za a yi riko da shi. Ya ce wa illa baya da ma'ana manzan Allah ya zo ya ce muku na bar muku alkur'ani da ahlul bait. Me yasa? Saboda alkur'anin har kiyama yana nan.
Har kiyama yana nan sosai.
Tunda manzan Allah ya gwama alkur'ani da ahlul bait, dole ahlul baitin har kiyama ya zama suna nan. Ya ce kuma wannan ne yasa suka zama amana ɗin mutanen ƙasa fa. Matuƙar suka tafi, ku sani duniya watsewa za ta yi fa.
Sosai.
Me yasa kuka ga duniya yanzu? Saboda akwai ahlul baiti a ciki.
Alaihi salam.
Ba ahlul baiti, yanda malam Fakhrur Razi yake cewa watsewa duniya za ta yi.
Tabbas.
Wannan wane ne? Malamin sunna ne. Ku ɗauke muna saboda mu yi sauri. Wannan a ina ya zo? Ku haska muna Faidul Qadir, Sharhu Jami' as-Sagir al-Manawi ne, a Darul Kutub al-Almiya, Beirut, Lebanon, bugu na farko, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1994 miladiya, juzi na 3, shafi na 20. Malaman salafiya ya suka yi bayanin wannan hadisin? In kana so ka gano ya suka yi, kar ka je ka duba inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itarati. Je ka duba inni tarikun fikum amraini Wa sunnati, ka ga me suka yi.
Kitaballahi wa sunna.
Duk ma'anar da suka ba kitab Allah wa sunnati, ka ɗaura shi akan ahlul bait.
Wa sunnati, ɗauko ta.
Me yasa? Kalmomin da dai suke cewa manzon Allah ya faɗa inni tarikun fikum athqalaini kitab Allah wa sunnati, ko inni tarikun fikum amrayni kitab Allah wa sunnati, su ne dai manzon Allah ya faɗa akan ahlul bait.
Wa sunnati.
Me suke cewa? Annahu khataba an-nasa yawma Arafa wa qala fi khutbatihi wa qad taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu, ku haska muna in tasantum bihi kitab Allah. Wa fi riwayat al-hakim wa ghayrihi kitab Allah wa sunnati, fal i'tisamu bi kitab Allah wa sunnati rasulihi huwa as-sabilul wahid lin-najati wa huwa as-siratul mustaqim.
Na'am.
فالواجب على أهل الإسلام بل على جميع المكلفين أن يدخلوا في دين الله وأن يلتزموا بدين الله وأن يعتصموا بهذا الكتاب العظيم والسنة المطهرة، وذلك فرض على جميع المكلفين من الجن والإنس، من العرب والعجم، من الذكور والإناث والأغنياء والفقراء والحكام والمحكومين.
Na'am.
Me muka faɗa akan ahlul bait ba wannan ba?
Nafsu shay.
Wannan abin da kuka faɗa a hadisin wa sunnati wanda manzon Allah bai faɗe shi ba har a littattafan sunna ba wani isnadi ingantacce ne tabbatar da shi. A bahasin Mahdi Muntazar mun faɗa mun tabbatar babu.
Sosai.
Wannan kuma hadisin inni tarikun fikum athqalaini ba wani malami mai karɓa sunan malanta mai shakka ya gangaro daga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam.
Wa alihi wa sallam. Na'am.
Wannan ma'anar da kuka ba kitaballahi wa sunnati, ku ba kitaballah wa itirati, saboda kalmomi iri ɗaya ne.
Wa itrati. Saƙon da kuke ganin cewa wancan yana ɗauke da shi nafso wannan.
Malam suwa suka faɗi wannan maganar? Majmu'ul Fatawa, Allama Abdulaziz ibn Baz ne, ko haska mana sunan littafin Abdulaziz ibn Baz, a ishrafi da jam'i ne na Muhammad ibn Sa'ad. Littafi yana da juz'i 30. Gurin da muka ɗauko littafi ɗin mawqi'ur ri'asa ne al'amma lil buhuth al ilmiya wal ifta. Ga guri na malam yanzu mutum ya buga Google ya ɗauki kalma ɗaya ya buga, yanzu zai ga ibarar da ta zo, juz'i na 6 shafi na 208.
Yanzu zai ga cikon magana. Na'am.
Bal ma sun ce wanda bai riko da waɗannan ba fa ya fita addinin musulunci, kafiri ne malam.
Duk wanda bai riƙe su. Na'am.
Wannan ka ɗauko shi ka ɗora akan ahlul bait ba.
Wata rigima za ta hukumu.
Amma wannan saboda kitaballah wa sunnati ne za a ce wallahi wanda bai ba kafiri ne. Amma kitaballah wa itrati la, manzon Allah cewa ya asusu.
Allah ya tausaya mana. Malam suna ce mana lokacin hutu yayi insha Allah.
Malam Mustapha, insha Allah zama mai zuwa za mu kammala. Akwai buƙatar mu nakalto maganar Imam Bakir yake cewa aka gasgata kowa, aka karɓi kowa, aka karɓi wannan itira ɗin.
Alaihi afdalus salatu. Aka
Ai ba manzon Allah ya fara zuwa ya bar shugabanni ba, sauran annabawa sun bari.
Sosai. Sun bar su, sun bar su.
Al'ummar manzon Allah suka karɓi duk wani wanda annabi ya bari, amma suka ƙi karɓar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bari. Suka karɓi na annabi Ibrahim, suka karɓi duk na wani annabi da ya bari, amma na manzon Allah su suka yi wurgi da shi.
An ba su karɓe shi.
Mu yi makan mu adalci mana.
Sosan gaske.
Ai ba manzon Allah ya fara ba.
Sosai.
Me yasa za mu karɓi na sauran annabawa? Alu Ibrahim ba mu karɓe su ba.
An karɓi wanda salawata ake musu dare da rana.
Mun karɓi Alu Ibrahim, amma ali manzon Allah an karɓe su? Lala, manzon Allah ce a so shi son ma ƙarya suke wallahi, wallahi ba sa son su.
Bayan Allah. Ba sa son su gaskiya.
Wa illa ba ina laifin mutumin da ya ce ina son masoyinka.
Kaga bai kamata kai faɗa da shi ba.
La, ba wai ma kawai ina son masoyinka ba, ka faɗi sunan Ali yanzu a cikin al'ummarmu ya zama musiba. Shine kana son Ali din?
Sosai. Akwai sunayen da ana faɗin cewa akai wallahi ɗan shi'a na.
Lala wallahi ƴaƴanka ana cewa Muhammad Ali Fatima za a ce wallahi ya zama ɗan shi.
Wallahi zan ɗan shi'a.
Amma in ka zo ka ce Muawiya, Yazidu, Abu Huraira, Anas, Abubakar, Umar, a ce masha Allah, barakallah, wannan musulmi ne wala.
A wannan musulmi na ƙwarai kenan. Allah ya tausaya mana. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akramakallah, yanzu lokacin masu kallon mu ne insha
To Malam Mustapha, wala Allah kila su ce Judi ya yi zafi yau, su yi haƙuri su kalli abin da na faɗa su cire zafin.
Allah. Nan.
Cewa da gaske abin da na faɗa haka ne ko babu shi. So in yayi musu zafi, su yi haƙuri, su je su bincika. In sun ga abin da na faɗa babu, su kore.
Na'am. To aka makalla, saƙonmu na farko daga Malam Sa'idu Bomo Zaria. Kuma Malam Sa'idu Bomo Zaria kusan shi ya riƙe layi, so Kabiru ana haka, su Malam Sani Mu'azu, su Gwani Mambila, duk kwana biyu sun ɗan shiga abin nan.
Wala Allah sun kira.
Sosai.
Layi ya cunkushe ba.
Gwani Mambila ma ya yi min abin nan cewa lalle ya yi ta kira ba bai samu, sai da ya ji kawai mun bulla sabon shiri.
Sosai, malam. Sosai. Allah kare.
To insha Allah, Allah ta'ala ya taimaka. Malam Sa'idu Boma Zaria yake cewa Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To malam, muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka malam, ya haƙuri?
Wallahi alhamdulillah.
Malam, bismillah.
Kana wayar Alhaji Abu ne daga Talatan Mafara da Forest State.
To masha Allah, Alhaji Abu, muna jin
Barka da shigowa.
Da farko ina gaishe ka.
Godiya muke, malam.
Kuma ina gaida babban bakon Shak Yusuf Judi, Allah saka da alheri.
Na godiya ƙwarai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Alfarman sai da Zahra
Da wannan jami'a da aka buɗe mana, kana saman kujerar ka sha karatu ka lafiya.
Allah ya amfanar da mu.
Lalle ba shakka yau malam ba da tambaya, amma da na ji daɗi kamar da malam yake faɗi, Allah da Annabi ba za su ce a wani mutum wanda yake da matsala ba.
Gaskiyar lamari.
Saboda haka karatu ne wanda in ma ka je makaranta ka ce ai mashi ba za a yi maka ba, amma da yanzu a cikin TV ba tsangwama ba komai, kana gidanka sai ka sha karatu san ka san ka.
Na'am.
Saboda haka Allah ya saka ma da alheri. Ban ji mutumin mu ba wanda ke shigowa shirin nan namu, ina jin daɗin shigowar da ke shirin nan, mutumin nan ɗan mu ahli sunna.
Na'am.
Malam Ibrahim Bauchi.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
To muna godiya.
Muna godiya Alhaji Abu, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Muna da wani sako daga wannan namba. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ba maji, muna da wannan sako daga namba 1363 yake ce: Assalamu alaikum Mustapha Garba, barka da ƙoƙari, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya haskaka muku. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga, to masha Allahu, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha, sannun ku da ƙoƙari.
Barka Alhaji Nura, barka da shigowa.
Ya ƙoƙarin ku, Malam Mustapha?
Godiya ga Allah, ya ibada, ya haƙuri?
Allah agace man da Sheikh Malam Judi.
Malam yana ansa.
Godiya ƙwarai Alhaji Nura, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai Alhaji.
To Alhaji Nura, muna godiya sosai. To sako daga Sambo, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ka ji mu ta waya, ka rage TV. Yauwa, ka ji mu ta waya.
Bismillah malam, muna jin ka. To wala Allah mun rasa kira.
So malam ya tayu ya katse. Insha Allah da inda an kira sai a ji mu ta waya a hudda. Daga Sambo Balarabe kenan Sokoto, ya ce salamu alaikum, ya ce a miƙa mishi saƙon gaisuwan shi zuwa ga Malam Yusuf Judi. To Malam Sambo, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. Sai saƙo daga Gambo Buhari Fatimiya kenan. Ta salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Mustapha tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam barka.
Malam Yusuf Judi, Allah ya muku albarka.
Alfarmar Annabi da Ahlul Baiti Malam Muhammadu Bello.
Alfarman sai da Zahra salamullahi alaiha.
Tsakani ga Allah Malam Yusuf Judi, wallahi duk sanda na saurari program ɗinka, nakan ji daɗi a cikin zuciyana, nakan ji duk wani kunci ya warware a cikin zuciyana wallahi.
Na'am. Allah ya amfanar da mu.
Allah ya amfana da mu gabaki da
Wannan na yi karatu a wajeje da dama, amma wallahi ilimin da na ɗiba a Alwilaya ɗin nan Allah yawa da shi.
Allah ya amfanar da mu.
Akwai wani malami na.
Ahlus Sunna, musamman na mai shagona, domin ya zo ya ji karatunka ko zai kawo ba'asi a kai.
Na'am.
Ya zo da Sahihul Bukhari ɗin shi da Sahihul Muslim ɗin shi. Ya ce zai kama zai gyara a ciki. Malam Yusuf Judi, tun da aka buɗe waya na ɗauko waya na zan kira. Da dai ya ɗauki buta ya ce zai fitsari, bai ƙara dawowa ba.
Ya Rasulallah.
To Ubangiji Allah ya taimaki Alwilaya.
To alfarma
Sai dai
Alfarman Saida Zahra.
annabi da Ahlul Bait.
guda mu leƙa mu gano.
Na'am.
Ina tsoron kan wahabiya wannan su ɗauka su yi yadda suke wa Abdul Jabbar.
Na'am.
Sai yanki wani waje sai su dace, sai su ɗora, sai su ce ana cin mutuncin wannan iyalan annabi ko kuma sabon annabi.
Na'am.
Dan ka san haka suka dinga yi wa Sheikh Abdul Jabbar. Ina da kasuwan shi da dama, wallahi sai ka ga an kotin ɗin wani waje yana ba annabi kariya, amma sai a ce wai shi ke sukan annabi.
Na'am. Na'am.
To Ubangiji Allah ya taimake
To alfarmar annabi da Ahlul
Alfarman Saida Zahra.
tashi lafiya.
Baiti alaihi salam. Mun gode ƙwarai Malam Muhammadu Bello.
Muna godiya. Afo malam, tunda ya yi magana bari mu yi ishara abira da yake mafi yawancin program ɗinmu na Muleka mu gani ba ma yin ƙasa ga awa ɗaya.
Eh, eh, sosai.
Kenan ko an gunce shi mutum iya ga guntu ya nemi cikakken shi.
Yawa shi sosai, musamman ma da ya zama shi dama ai yanzu in ma za su yi ma wani, za su jira ne wannan da suka yi su ga wace natija suka karɓa.
Sosai.
Kaga in sun ga natija mai kyau ne shine za su wa wani, in kuma suka ƙirƙiri wannan ba wani malamin da zai tsira, Malam Muhammad, Malam Mustapha, ba wani malamin da zai tsira, malam.
Sosan gaske. Tabbas. Tabbas haka ne.
Haka so su jira su gani wannan ina za su yawa wanda suka ƙirƙire ɗin, wace natija suka samu ne, wanda za ka ga wannan ƙirewar ya samu wasu suka gane.
Wanda suka yi na sharrin da suka kirkira sosai. Sosan gaske. Sosai, tunda za su nemi cikakken sosai.
Wannan wani baya saurarawa, kaga wani baya saurarawa da aka ƙirƙire ne ana ce ma masu hankali ku je ku samu na asali.
Sosai.
So kaga sai ya zama cewa sun isar da saƙon a gurin da
Sanda ba su tashi isar da shi ba.
yawa. Sannan masu asalin ashabul kahafin suka ce, suka gaya musu to ku sani fa hidima ga manzon Allah da Ahlul Baiti fa yana da buƙatar ku ƙara ɗamara. Sai suka sa menene suka ƙara ɗamara, Malam Mustapha.
Sosan gaske, Allah ya tabbatar da mu.
So wala mu dama ba mu faɗa ba, sun ce mun faɗa, dama mu kafirai ne, Malam Muhammad, Malam Mustapha, mu dama kafirai ne malam.
To bale Allah ya amfanar da mu. To malam, muna da sako daga wannan namba 0039. To insha Allah akwai wani da yake ta kira daga Najeriya. Wannan namba na turo sako ne. Salamu alaikum daga Mustapha Abdullahi Sokoto kenan. Ina taya ku murnan maulidin Imam Ali alaihi salam. To Malam Mustapha, muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammad Kabir ne.
Allah. Lawan daga Bacirawa, Kano, Najeriya.
To Malam Lawan, bismillah.
Almajiri, malam ya ƙoƙari.
Alhamdulillah Malam Lawan.
Sannan kuma Allah ta'ala saka alkhairi.
Alfarma annabi da ahlul bait.
Alfarman Saida Zahra salamullahi alaiha.
Eh, Allah ta'ala saka alkhairi.
Ilahi amin.
Da Allah a ga mun da Sheikh malamin sujudi.
Na godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi, na gode
Malam yana ansawa.
Eh, a ce Allah ta'ala saka masa da alkhairi.
ƙwarai.
Ilahi.
Alfarma annabi da Ahlul Bait.
Eh, Allah ƙara ɗaukaka.
Muna godiya sosai malam, Allah ya bada lada.
Alfarma annabi da ahlul baiti. Allah ya karɓi addu'o'i, na gode ƙwarai.
Insha Allah, na kira kawai jira malam da ma ba tambaya zan yi ba, amma da Allah saka alkhairi, muna karuwa ƙwarai da gaske malam.
To Allah ya amfanar da mu, muna godiya sosai
To ina godiya ƙwarai malam, Allah ya bar zumunci malam. Na
Amin, insha Allah, ya
malam.
gode ƙwarai, na gode,
sannan malam, sannan kuma Allah saka alkhairi.
Sannu fa da fama, Allah ya bada ladan zumunci.
na gode, na gode malam.
Insha Allah, kuma sa mu addu'a.
To mu ma muna bara malam.
To insha Allah mu ma muna baranta ku. To malam, muna da wani sako daga wannan namba daga Nijar, ƙarshen shi 3405. Ce salamu alaikum, ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi da mai gabatarwa. Sako ne daga Muhammad Adam kenan. Malam Muhammad Adam, muna godiya sosai. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To wayan shi ya yanke. Sai saƙon Mustapha Garba kenan daga Konni. Assalamu alaikum Mustapha, ka gaishe min da Malam Yusuf Umar Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Mustapha, muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To malam, kaman wayan shi.
Gabatarwa da Shek Judi, mune muku jinjina, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alfarmar annabi da ahlul baiti.
Alfarman Saida Zahra salamullahi alaiha.
Malam Malam, mun bugo ne muku godiya. Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarme, a tashi lafiya, Allah ya taimaka.
To Malam Salisu Abdullahi Gwarmai, muna godiya sosai. Wannan sunan ya jima yana kira, amma dai kwana biyu ya ɗan shiga duhu.
Wala Allah zai yi matsalar cunkoson kira.
Haka insha Allah, muna godiya sosai malam. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barkanku da warhaka.
Barka Malam Ibrahim Mukhtar, ya ibada, ya haƙuri?
To alhamdulillah, ka yin gaisuwa gurin jarumi gwani na nima Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi.
Malam yana tare da ku.
Kwarai Malam Ibrahim Muktar.
Duk da yake mu muna da ƙarancin wuta kasan Najeriya haka, to kuma na san maudu'i ana maudu'i ne akan yayyen halitta Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi.
Duk da dai akwai masoya masu so su nuna da girman yayyen halitta, kuma akwai masu ki haka.
Na'am.
Kaga kamar mu a nan Najeriya irin abubuwan da yake faruwa ko ba komai akwai wanda suke ƙoƙarin kare martaba na ake yin halitta irin jagora na Malam Zakzaky da kuma irin su Malam Abdul Jabbar.
Na'am.
Kun lura irin abubuwan da yake faruwa, kusan abin yana idan Bahaushe ya ce idan dabara a kare ma rakumi sai ga sai ya koma ko kuma ya koma tunkui, ko ba haka ba? Wani ƙarya ta riga ta ƙare.
Sosai.
Jabbar ya riga ya yi nasara, ko an yi mukabala yanzu ko ba mukabala ba, yanzu kun faɗakar da al'umma cewa su je su ƙara bincike, su ƙara tunani wannan abin da Abdul Jabbar da Malam Zakzaky suke kira gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Tabbas.
Da yawa yanzu hatta Shehu Dahiru Bauchi ta fito magana ke cewa da yawa hatta sallah na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an canza.
Na'am.
An canza sallah na manzon Allah, bai zai sa ba za mu koma kan yanda ya koyar ba, tunda dai a wanda ka koyar yanda ke ga yanda yi suka ɗabbaka, me yasa ba za mu koma kan shi ba?
Tabbas haka ne malam.
Ƙarya ya riga ya ƙare. Ƙarya ya riga ya ƙare, yanzu sai kawai hawa ba, amma babu wani wanda wai ko hukuma ko wai alƙalai suke na inda yanzu an ba su aka ba galaba su san za su yi nasara. Wallahi babu abin da zai hana a yi wannan makabala.
Tabbas.
In har da sun tabbatar ma cewa su za su yi faɗuwansu, faɗuwar malaman gwamnatin Kano, faɗuwar gwamnatin Najeriya ne da Saudiya, inda su suka ce ba kana yi.
Sosai.
Haka to muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ire iren su Malam Yusuf Jidi, su Malam Ibrahim Abdullah, ga su nan duka ire iren su Allah ya kata da su, kuma ya sa mutane su faɗaka su gane gaskiya, ya ba su ikon karɓawa. Kuma da ƙarshe yana roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya. Wannan Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara da rinjaye.
alfarma sai da Zahra. Godiya.
Daga Najeriya, Malam Yusuf Jidi ya tashi lafiya, Allah ya saka.
Godiya muke Malam Ibrahim Mukhtar, Allah ta'ala ya ba da lada. To insha Allah malam, muna da wannan sako daga namba 4003, ya ce salamu alaikum, ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga malam. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ka gama lafiya gwani?
Malam Al'amin, barka da warhakan.
Ina muku fatan alheri Malam Mustapha.
Alkhairi ya isa ga masoya manzo Allah.
Alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Isar mun da gaisuwa wajen Sheikh Judi.
Malam yana tare da kai.
Malam Al'amin.
Wallahi fadan masoya manzon Allah muna matuƙar farin cikin kasancewa da ku a gaban Imam Ali a ranar kiyama.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Allah ya kaddara mana hakan.
A karamakallahu, mu bisa kyautata zaton da muke yi ma wannan tasha na Alwilaya.
Na'am.
Da kuma ku masu gabatar da waɗannan programs masu albarka.
Na'am.
Na san babban hadafin samar da wannan tasha ɗin shine a samar da wani tabbataccen yan uwantaka na musulunci. Waɗanda ba su fahimci wannan tafarki na gidan manzo Allah ba, kullum burin Malam Zakzaky shine ya jawo mutane su fahimci menene hakikanin gaskiya, saboda a gudu tare a tsira tare.
Tabbas haka ne.
Ban sani ba ko kuna jina sosai.
Muna ji
sosai, muna jinka sosai, muna jinka.
Yawa, akar makalla, ni abin da nake so malam yanzu dama kuna ƙoƙari, kuma wannan dama fil ɗinku ne.
Na'am.
Shi wannan wilaya na gidan manzon Allah ba bisa haɗari ake samu ba.
Na'am.
Duk wanda ya zama malami yana da wani irin nauyi ne mai nauyi a kan shi.
Sosai.
Fatan mu kullum a tabbatar da wannan hadisi na Malam Zakzaky da Imamu Khomeini na kira ga 'yan uwa a zuwa haɗa kai. Kuma mu muna farin ciki da irin haƙurin da kuke yi, yadda mutane suke zuwa suke maganganu daban-daban.
Na'am.
Ina ƙara roƙon Allah ta'ala ya ƙara muku haƙuri da faɗin ƙirji yadda mutane za su fahimci wannan tafarki, saboda mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am.
Allah ta'ala ya samu a ceton manzon Allah da
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fatan masoya manzon Allah suna muku fatan alheri mu
Alkhairi ya isa ga masoya manzon Allah. Muna godiya sosai Malam Al'amin.
Kwarai.
To insha Allah malam, muna da wani sako daga Lawali Abdu daga Niamey kenan, yake assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, kuna tare da Lawali Ando Niamey Niger. Ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi tare da mai gabatar. To Malam Lawali, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada ladan zumunci. Sai kuma sako daga Muhammad Isa Waziri kenan. Salamu alaikum Alwilaya TV, barkan ku da warhakan. Ina gaishe da Hujjat Mustapha Garba da Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Mahdi, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya bada lada. Sai sako daga wannan namba 1622. Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Aminu Sadiq Mukhtar kenan. Muna godiya sosai Malam Amin, Allah ya bada lada. To insha Allah akwai wani da yake da wannan namba a ƙarshe 001, yana ta yawan kira. Wannan namban ta turo sako ne. In ka lura akwai namba da aka rubuta domin kira, insha Allah sai ka kira wannan namban. Muna godiya. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To insha Allah muna da sako daga Nasiru Bauchi, yace salamu alaikum Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, a gaishe mana da Sheikh Yusuf Judi. To muna godiya sosai Malam Nasir. Sai kuma saƙonmu daga wannan nomba 30 73 57. Salamu alaikum, ina gaishe da mai gabatarwa da kuma babban baƙonmu Malam Yusuf Umar Judi. To muna godiya sosai Malam, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To haka muka ina jin dai saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu.
To malam.
To muna tare da Kabir ana haka bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustafa Madina, barka da warhaka.
To babban mutum, ai na ce ina Muhammad Kabir ya shige.
Kamar kawai ina na alade layi ne albarka.
To insha Allah muna godiya sosai Muhammad Kabir.
Kamar kullum da ina guni na Sheikh Yusuf Umar Judi, Judi Hujja.
Na Muhammad Kabir, muna jinka.
Ƙwarai Malam Muhammad.
To a mataki na farko ina cewa ya Rasulullah idan wa abi wa ummi wa ahli wa wuldi wa mali wa kullu ma karama li rabbi idan karamatika wa haibatika wa anzawalika wa Matakin farko kenan don wannan yini ne yin alkatar ne.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam sharafika ya Rasulullah. Na'am.
A mataki da magana shi ne lallai wannan maudu'i da aka fara cikin ran sati da ya gabata a layi ya albarka, iya albarka.
Na'am.
Albarka wannan layi ya albarka. Duk layi na da layi nan ya yi rin ya fi ya kai so 20 da wani abu. Yadda ka san neman soja. Haka wannan layin naku yake yanzu.
Sosan gaske.
Kuma shi ne ya sa muke gane alamar cewa lallai Alwilaya TV ta zama tauraruwa.
Tabbas haka.
Ta zama rana, ta zama haske da gidan kowa.
Na'am.
Na san wani mutum ya ɗauko ina da yakini ko ƙwarai ba kafara gaban wahabiya salafiya in sa ta abin izala gaban na faɗuwa yana raf yana faɗuwa saboda sun san cewa za a taɓo wannan tafsirin da malam Jamila ya yi akan wannan auren ya faɗi, na san hankalin ya tashi, sun san cewa za a taɓa asiri.
Na'am.
Allah ta'ala ya fahimtar da wanda ba fahimta ba akan
Ilahi alfarman sai da Zahara.
A ƙarshe da kana cewa gwanaye na masu kiran waya na su ƙara haƙuri, layi ne albarka, shi sa ba a samu yanzu.
Tabbas haka ne. Muhammad Kabiru, ana haka muna godiya sosai, kuma na ji daɗin haka da aka yi. Allah ta'ala ya ƙarfafi zumunci. Akar makalla suna ce mana lokaci ya yi halin shi.
To Malam Mustapha, insha Allah zama mai zuwa. Yan uwa masu kallon mu, muna godiya kowa da kowa, Allah ya saka da alkhairi. Wanda magana ta yi mishi zafi ya yi haƙuri, bana da kasadin cin mutunci. Wala Allah wani lokaci zai zama cewa a bisa ɗabi'a kila maganar ta fito da zafi, amma a kalli me na faɗa ba zafin ba, in akwai shi nuran ala nur, in babu kuma a lura da mu, a shirye muke mu karɓi Gyara.
Allah ya amfanar da mu. Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.